Jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labarin na PNB wanda zai zo muku kai tsaye da kanan gidan talabijin na PNB da ke birnin tarayya Abuja, wanda kuma ni Amin Dahiru zan karanta muku. Za ku cewa hukumar shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare ta ƙasa ta wato JAMB ta bankaɗo ɗalibai kimanin da suka kammala karatu a manyan jami'o'i su 3,000 da takardun bogi. Sannan rundunar sojin Najeriya ta daƙile wani mummunan hari na 'yan bindiga suka yi yunkurin kaiwa a jihar Kaduna ta hanyar kashe biyu daga cikin maharan. Sannan a ɓangaren labaran ƙasashen waje, za ku cewa akalla mutane biyar ne suka mutu sakamakon wani hari da aka kai a Rasha wanda ta kai a birnin Dnipro da ke Ukraine. Sannan a ɓangaren wasanni kuwa, Manchester United dai za ta tattauna kan neman ƙungiyar da ke yin da kaftin ɗinta Bruno Fernandes, amma dai tana sa ran dai dan wasan tsakiya na Portugal zai ci gaba da zama ne a ƙungiyar ba tare da sanya hannu kan wata sabuwar yarjejeniya ba. To jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labarin wanda ni Amin Dahiru zan karanta muku. Hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu na gaba da sakandare a Najeriya ta ce dai ta samu nasara wajen bankaɗo ɗalibai da suka kammala karatu a jami'o'i na bogi kimanin 3,000 da kuma mallakar takardun shaidar kammala karatu ba bisa ka'ida ba a faɗin ƙasar nan. Magatakardar hukumar, Farfesa Ishaq Oloyede ne ya bayyana hakan, ya kuma ce dai waɗannan mutane dai ba su taɓa zuwa jami'a ba, wanda kuma hakan dai ya nuna irin cin hanci da rashawa da ake samu a harkar ilimi a Najeriya. Oloyede dai ya soki yadda wasu cibiyoyin karatu suke shigar da ɗalibai makarantu ba bisa ka'ida ba, yana mai cewa abin kunya ne ga al'ummar ƙasar nan. Ya kuma buƙaci kwamitin jami'o'i da na jihohi da na tarayya da su yi yaƙi da irin wannan ayyuka. A watan Disamban shekara ta 2023 ne kwamitin Majalisar Wakilan Najeriya mai kula da sha'anin samar da ilimi a mataki na farko ya buƙaci hukumar ta JAMB da ta samar da jerin sunayen cibiyoyi da ke da hannu wurin shigar da ɗalibai jami'o'i ba bisa ka'ida ba. Kuma shekarar da ta gabata ita hukumar ta JAMB ta samu wasu ta bayar da shawarwari ne akan hanyoyin da za a bi don gano yadda ake shigar da mutane jami'o'i ba bisa ka'ida ba a ƙasar nan. Tun da farko dai hukumar jarabawar ta gargaɗi masu neman gurbin karatu ne da su daina karɓar damar samun karatu da irin waɗannan cibiyoyi ke yi musu ba tare da cikakken halartar jarabawa ko kuma bin ƙa'idojin jami'o'in ba. Rundunar sojan Najeriya ta ce ta samu nasara wajen daƙile wani mummunan hari na 'yan bindiga da suka yunkurin kaiwa a jihar Kaduna ta hanyar kashe biyu daga cikin maharan. Wata sanarwa da rundunar ta fitar kuwa ta ce dai bayan ta samu ta tattara wasu bayanan sirri ne ta yi nasara na yi wa maharan guda huɗu kwantan bauna ɗauke kuma da makamai a yankin Kurmin Aja da ke cikin karamar hukumar Kagarko. Ta ce a cikin kwarewar dakaru da suka yi musu kwantan bauna kuwa ta hanyar buɗe musu wuta ne, inda nan take ne dai suka kashe biyu daga cikinsu, sa'annan sauran suka tsere da raunukan bindiga a jikinsu. Ta ƙara da cewa dai bayan fatattakan ne kuma aka samu nasara wajen gano wasu bindigogi kirar AK-47 guda biyu, sa'annan aka samu kuma wasu kunshin alburushai 30 da kuma babura guda biyu na 'yan bindigar. Majalisar Dattijan Najeriya ta nemi gwamnatin ƙasar da ta koma amfani da fasahar zamani a yaƙin da take yi da mayaƙan Boko Haram da kuma 'yan bindiga da sauran masu ɗauke da bindigogi. Hakan na kunshe ne dai a cikin wani kuduri da Sanata Ali Ndume ya gabatar domin ɗaukar matakin gaggawa kan harin da aka kai a yankin Gwoza da yake wakilta. Bayan doguwar muhawara kuwa da aka kwashe sa'o'i ana yi ne tare kuma da jajantawa akan harin ne, majalisar dai ta ce yin amfani da fasahar zamani a yaƙin zai kawo ƙarshen masu har-hare da kuma yankunan bakin wake. Haka kuma majalisar ta amince da ƙara bayar da mahimmanci ne ga yankin tafkin Chadi da kuma dajin Sambisa da kuma hayin dutsen Mandara. Har yau Majalisar Dattijan Najeriya ta ce halin aiki na 'yan sanda a yanzu a ƙasar nan yana buƙatar a zauna a kai domin a sauya fasalinsa. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da mataimakin shugaban majalisar, Sanata Barau Jibrin, ya ce dai ba a gina hukumar 'yan sandan Najeriya kan yadda za ta yi nasara ba.
Sanata Ahmed Malam Maladori, ya ce dole ne dai a kyautata wuraren da aka yi baiwa 'yan sanda horo, a kuma haɓaka aikin 'yan sanda ta hanyar ƙara musu kuɗaɗe da kuma kula da sha'anin haikan ayyukansu domin inganta wuraren horonsu da ke faɗin ƙasar nan. Sanata Ahmed Abdulhamid Maladori ya ce dai akwai ƙudurori a da kan buƙatar inganta aikin 'yan sanda da 'yan majalisar za su gabatar a zauren majalisar, za kuma a yi ƙoƙari domin ganin an tabbatar da aiwatar da su. Tsohon kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Yakubu Dogara ya bayyana cewa dai saɓanin abin da jama'a suke hasashe, shi dai yana karɓar kuɗi kimanin naira miliyan 25 ne a matsayin kuɗaɗensa da kuma kuɗaɗen alawus a lokacin da yake riƙe da mukamin shugaban Majalisar Wakilan Najeriya. Dogara, wanda dai ya wakilci mazaɓar tarayya ta Bogoro Das da kuma Tafawa Balewa a daga jihar Bauchi, ya riƙe mukamin kakakin Majalisar Wakilan Najeriya ne a shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2019. Sai dai bai fayyace ko allowance ɗin na naira miliyan 25 na kowanne na shekara ne ko kuma ilashirin shekaru 4 ne da yake shafe a majalisar tasa ba. Amma a jawabin da ya dai a wajen taron a Abuja, Dogara ya bayyana mamaki daga inda maganar cewa 'yan majalisar tarayya dai na ɗaukar maƙudan kuɗaɗe a matsayin albashi da kuɗaɗen allowance allowance. Ministan Ayyuka Sanata David Umahi ya ƙaddamar da sabbin titi a Sokoto zuwa Badagry mai tsawon kimanin kilomita 258 a jihar Kebbi mai kimanin nisan kuma kilomita 120. Da yake ƙaddamar da ayyukan titunan dai a birnin Kebbi, ministan ya ce dai idan a kammala ayyukan zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Umahi ya kuma bayyana cewa aikin shimfiɗa titin dai zai ba da dama ne na haɗa fasahohin zamani da kuma inganta tsarin sufuri mai inganci da kuma ɗorewar kasuwanci a tsakanin jihohi na ƙasashen Afirka. Ministan ya ce dai gaba ɗaya ya bayyana cewa ayyukan dai da aka tsara za su kaucewa matsaloli da kuma na lalacewa da kuma wasu ƙalubale da ake fuskanta, musamman ma akan hanyoyin ƙasar nan. Haka kuma za a ɗauki tsawon lokaci kafin fuskantar matsalar gyaran hanyoyi da ake fama da su a shekarun baya, yayin da hanyar dai za ta ratsa jihohi kimanin da suka hada da jihar Kebbi da wasu jihohi masu yawa na tsawon kilomita 258. Ya ƙara da cewa za kuma a yi hanyar ne a yankuna da suka hada da Katami da Dabai, kuma da Gudale sai Jabaka, Argungun, Albursa, Gwandu, Tambuwal da dai sauransu. Rundunar 'yan sanda ta jihar Jigawa ta tabbatar da aukuwar wani mummunan rikici tsakanin manoma da makiyaya a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, lamarin da ya sanadin mutuwar mutum biyu da kuma ƙone gidaje guda uku. Rundunar ta ce dai kama mutum biyar da hannu a lamarin, inda da yake ci gaba da gudanar da bincike a kansu. DCP Lawal Shitu Adam, kuma kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Jigawa, ya ce dai jami'an nasu na haɗin gwiwa na jami'an hukumar tsaro da civil defense da sauran jami'an tsaro har ma da 'yan vigilant sun kai ɗauki ne wajen tarwatsa ɓangarorin. Ya ce dai sun samu gano kimanin shanu 15 da aka bar su a wurin. Haka kuma kakakin 'yan sandan ya ƙara da cewa rikicin dai ya yi ajalin mutum biyu ne, sa'annan mutum guda yana kwance a asibiti. Sannan ya kuma bayyana cewa an samu lalata gidaje guda uku da kuma ƙone wasu dabbobi. A cewarsa dai rundunar dai ta aiki da jami'anta ne tare kuma da 'yan bijilanti domin tabbatar da zaman lafiya da kuma hana ruruwar rikici a yankin. Yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren labaran ƙasashen waje. A ɓangaren labaran namu na ƙasashen waje kuwa, za ku ce akalla mutum biyar ne suka mutu sakamakon wani hari da Rasha ta kai a tsakiyar birnin Dnipro da ke Ukraine. An kuma jikata kimanin wasu mutane 47 ne a harin da aka kai a subashin Laraba, kamar yadda gwamnatin yankin Serhiy Lysak ta bayyana a shafinta na Telegram. Hukumomi dai sun ce harin dai ya kuma lalata shaguna da makarantu da kuma asibitoci a yankin. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya yi tir da harin kuma ya jaddada kiransa ne ga ƙawayen ƙasashen yammaci Da su baiwa gwamnatinsa ƙarin makamai na kare sararin samaniyarta. An buɗe rumfunan zaɓe a babban zaɓen Birtaniya, inda miliyoyin masu kaɗa ƙuri'a a zaɓen na 'yan majalisa da kuma sabon firaminista suke gudanar da zaɓe. Dole ne dai masu zaɓen su gabatar da katinsu na shaidar katin zaɓe na ƙuri'a su a rumfunan zaɓe. Za kuma a rufe rumfunan ne da ƙarfe 10 na dare agogon ƙasar da kuma na Najeriya, inda a lokacin ne dai kuma za a ke sa ran za a saki sakamakon zaɓen farko na zaɓen da aka kammala. Ƙungiyoyin agaji da ke aikin ceto a kan iyakar Libya da kuma Nijar sun sanar da gano gawawwaki na bakin haure da suka mutu a cikin hamadar Sahara, waɗanda alamu ke nuna cewa tsananin ƙishirwa ne ya yi sanadiyar mutuwarsu. Yankunan na Sahara na Agadas, waɗanda dai suka raba iyakokin ƙasashen Libya da Algeria a arewacin Nijar, sun fi zama mafi hatsari ga bakin haure da ke son shiga Turai. A 'yan kwanakin nan ne dai aka samu rawaitan bakin haure da ke fitowa daga cikin hamadar ta Sahara, inda kuma ƙungiyoyin agaji suka sanar da mutuwar bakin haure kimanin su 50, yayin da suka ceto aƙalla 200 da aka zubar da su a cikin hamada. Tun bayan soke dokar haramta safarar bakin haure da gwamnatin mulkin sojin Nijar ta yi ne a shekarar da ta gabata, ake samun yawaitar mutuwar bakin haure da ke bi ta barauniyar hanya, wanda kuma masu jigilar suke zubar da su a cikin hamada, lamarin dai da ya sa ƙungiyar da ke aikin jigilar bakin haure yin kira ga gwamnati ta ɗauki mataki a game da al'amarin. Ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon kuwa ta ce dai an kashe ɗaya daga cikin manyan kwamandojinta a wani harin da Isra'ila ta kai ta sama. Mohammed Ninam Nasir, ɗaya daga cikin manyan jigajigai na ƙungiyar Hezbollah da aka kashe dai a rikicin akan iyaka da aka kwashe kusan wata 9 ana yaƙi. Da yake jawabi kuwa ga sojojin Isra'ila kusa da iyakar Gaza, ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya yi gargaɗin cewa sun shirya tsaf domin yaƙar ƙungiyar idan buƙatar hakan ta taso. Ya ce dai ana kai farmaki ne kan ƙungiyar Hezbollah a kowace rana, kuma suna zaune ne a cikin shirinsu don ɗaukar duk wani mataki da ake buƙata da Lebanon idan hakan ta taso. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren wasanni. A fagen wasannin kuwa, Manchester United za ta rage ma'aikata 250 ne a wani tsarin rage kashe kuɗi da kuma soke wasu abubuwa marasa muhimmanci. Darakta United Sir Dave Brailsford shine dai ya ja ragamar bitar yadda ma'aikatar ke gudanar da aikin ƙungiyar bayan da aka yi mishi wa kamfanin Ineos mamallakin kaso mafi tsoka da hannun jari a cikin watan Disamban da ya gabata. Tun farko dai Sir Jim Ratcliffe ya sanar da ma'aikatan tsarin da yake da shi na cewa zai ci gaba da aiki ne tare da su. To sai dai wasu rahotanni daga ƙungiyar ya ce United dai yana buƙatar rage kashe kuɗi da kuma rage wasu ɗawainiyar gudanarwa. Manchester United kuwa za ta tattauna ne kan neman ɗan ƙungiyar da ke yi wa kaftin ɗinsu Bruno Fernandes, amma dai ana sa ran dai ɗan wasan na tsakiya na Portugal zai ci gaba da zama ne a ƙungiyar, tare kuma da sanya hannu kan wata sabuwar yarjejeniya. An hango Dele Alli yana atisaye ne tukuru a horon yayin da yake ƙoƙari na neman sabon kulob ɗin bayan harin Everton, lokacin da kwantiraginsa za ta kare a ƙarshen kakar wasa da ta gabata. Ɗan wasan baya na Faransa William Saliba zai yi barin Arsenal ne a bazara, inda kuma Real Madrid dai ke zawarcin ɗan wasan. Haka kuma ana sa ran dai ɗan wasan Napoli Victor Osimhen zai buga a wasannin share fage ne a mako mai zuwa, a dai lokacin dai da Manchester United da kuma Chelsea har ma da Arsenal ke zawarcin ɗan wasan na Nigeria. Ha kuma West Ham dai tana tunanin mika sabon tayi ne kan ɗan wasan bayan Nice Jean Claude bayan ta yi watsi da tayin fan miliyan 24.5 kan ɗan wasan na Faransa.
An yi kuma watsi da tayin da Arsenal ta yi ne na euro miliyan 47 kan ɗan wasan baya na Richard Calafiori daga Bologna, inda kuma yake neman akalla ya biya kuɗi da zai kai kimanin fam miliyan 50 kan ɗan wasan na Italiya. Chelsea ma na zawarcin ɗan wasan mai kimanin shekaru 22. To yanzu kuma kan ƙarshen labaran namu a nan nake cewa kasance tare da mu a ɓangaren sashen yanayi na ciki da wajen Najeriya a gobe Juma'a idan Allah ya kai mu. To da sashen yanayin muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kamin sallama bari in kawo muku wasu daga cikin muhimman kanin labaru da rahotannin da kuka ji. Kun ji cewa hukumar shirya jarabawar shiga makarantu na gaba da sakandare ta ƙasa ta bankaɗo ɗalibai da suka kammala karatu a jami'o'in bogi kimanin 3,000. Sannan kun ji cewa rundunar sojin Najeriya ta daƙile wani mummunan hari ne na 'yan biga wanda suka yunkurin kaiwa a jihar Kaduna ta hanyar kashe biyu daga cikin maharan. Sana ɓangaren labaran ƙasashen waje, kun ji cewa akalla mutum biyar ne suka mutu sakamakon wani hari da aka yi a Rasha akan tsakiyar birnin Dnipro da ke Ukraine. Sana a ɓangaren wasanni kuma, kun ji cewa dai Manchester United za ta tona ne kan neman ɗan ƙungiyoyi da ke yi wa kaftin ɗin Dimbo Bruno Fernandes, amma dai ana sa ran dai ɗan wasan na tsakiya na Portugal zai ci gaba ne da zama a ƙungiyar tare kuma da sanya hannu kan wata sabuwar yarjejeniya. To duka duka iya labaran namu kenan, da haka nan nake cewa mu jima da yawa.